Assalamu alaikum, barka da zuwa darasi na 72 na Jami'ar Koyon CorelDRAW tare da Malamin Gida. A wannan darasin na zo ne domin bayyana maka wani asirin da ƙwararru ba za su so su gaya maka ba. Ɗaya daga cikin abin da yake sa aikin ƙwararru ke bambanta da na masu koyo shine abin da muke kira font, wato alƙalamin na'ura. Amma bari nuna maka a fuskar na'ura, na ba da tabbacin cewa za ka yarda da abin da nake gaya maka. Wato ita font tana da mahimmanci sosai wajen bambanta aikin ƙwararru da kuma masu koyo. Kamar da muke ganin wannan rubutun da na rubuta, Sautin Bana. To akwai wa'yansu font na musamman da idan har baka da su, to sai ka gwada aikinka ka tarar da cewa babu. To yanzu bari in gwada maka, ina so ka fahimta. Idan muka zo sashin rubutu, muka zo mu nan, sai na ce Sautin Bana. To kamar da muke gani a nan, bari in ɗan ƙara girman domin mu gani. To yawanci dama idan ka zo nan za ka tarar da sunan wato ita alƙalamin na'uran. To yanzu idan ka zo ka wato zaɓi wannan, kana so ka canza, so nake yanzu haka ka binciki na'urarka ko kana da wannan font ɗin da zan zaɓo ta. Idan ka zo ka nan, sai ka nemi Bibas. Idan dama kana neman wato font, za ka iya zuwa, misali mu ce Lato. To Lato wata font ne wanda ƙwararru suke amfani da shi. Yanzu kamar wannan idan na zaɓa, to kaga yanayin yanda rubutun yake kenan. Na yi kuskuren rubutu, bana ya kamata na rubuta, Sautin Bana. To har idan baka da wannan font ɗin, to sai ka ga aikinka ya bambanta, saboda a lokacin da wato kai installing wato ita system ɗinka, ita na'ura takan da wayansu 'yan font ƙalilan ne, wanda masu kyau a cikinsu kaɗan ne, wato su Arial da kuma su Calibri. Amma ƙwararru suna aiki da wato font da ake zuwa a saya. To zan bayyana maka yanda za ka samu, don kuwa idan har kana ajin jaruman CorelDRAW, to za mu danƙa maka su da dama wanda za ka sauƙe kyauta, domin ni so nake aikinka ya zamanto tamkar gwani. To yanzu wannan ana kiranta Bibas. Idan kuwa na zaɓi wannan, na zo ne nan, sai na ce Bibas. To kaga ga Bibas, wato Bibas ita ce tamkar wanda na yi aiki da ita, sai na ba da launi. To ka bincika na'urar taka ko za ka ga Bibas, za ka da cewa babu Bibas. To shin idan ka sauke irin wa'annan fonts ɗin, ta ya za ka sanya su? Bari nuna maka yadda za ka yi. Idan kuwa na sauke nan, za mu da cewa akwai wato files guda uku a nan wanda sunan Scriptina. To amma kafin nan bari mu gwada yin wani abu ko za mu ga Scriptina ta fito. Idan na dawo fuskar na'ura ta, wato ta Corel Draw, to sai na rubuta, ina so rubuta wato congratulations. To idan ina son rubuta congratulations kuma ina son aiki da Scriptina, ga abin da za a yi, zan zo ne nan ne sai na fara rubuta Scriptina. To kaga a nan ga abin da muke da shi, wato script empty ne a bold shine kaɗai, amma ina so in amfani da Scriptina. To abin da zai faru shine za mu zo mu bari mu soke nan, sai mu zo mu nan, sai mu yi tagwayen caka. Idan muka yi tagwayen caka, zai fito mana kamar yadda muke gani a yanzu a haka. A nan ma sai ka yi tagwayen caka, wato double click. To a nan za ka tarar da cewa ita font ɗin za ta fito maka da abu haka, za ta gaya maka fa ga kamannin font da kake so ka sanya. To idan muka ce install, to yana sanya ta a cikin na'urar tamu. Idan muka rufe, muka rufe, to idan muka koma Corel Draw, sai mu sake zaɓen wannan. Bari in gangaro da wannan wato a pejin tamu kamar da take yanzu haka, sai mu ce Scriptina. To kaga ga Scriptina a nan. Idan muka danna, za mu tarar da ita a nan. To kaga haka Ƙwararru suke aiki da su, wato font suke bambanta aikinsu da taka. Saboda haka zan saka maka su Karbin, su Lato, duk waɗansu font na ƙirar zamani zan zuba maka shi. Saboda haka ka tabbata ka rajista a wato ajin ƙwararru, ko kuma ce jaruman CorelDRAW, domin samun daman bambanta kanka da sauran wato masu koyo. Saboda haka ina fatan na bayyana maka ɗaya daga cikin asiran da ƙwararru ba za su gaya maka ba. Saboda haka mu haɗu a darasi na gaba, wato darasi na 73. Na gode da zarafin da ka bani tun daga farkon wannan koyon har zuwa yanzu. Na gode ƙwarai da gaske.